Kuma ina so in gaya maka a daren yau cewa Yesu zai iya warkar da kai a duk inda yake maka ciwo. Ba wai ya mutu kawai don wata rana mu je sama mu samu babban gida a sama a ƙarshe mu yi murna kawai ba. Rai mara matuka yana farawa ne da zarar mun karɓi Kristi, kuma rai madawwami ya ƙunshi rai kamar yadda Allah ke da shi yanzu. Kuma zan gaya maka, ba wai yana zaune a sama da yamma ne yana tausayin kansa ba. Baya cike da ɓacin rai da kiyayya, ba shi da damuwa, bai kasance da rashin ƙarfafuwa ba, ba shi da halin damuwa ko shan kunya ko rikicewa ba. Kuma muna da daidai irin wannan rayuwa zaune a cikinmu idan har za mu iya fito da shi daga cikinmu, mu saka shi cikin lamirinmu inda zai fara warkaswa da muke buƙata, sa'an nan ya bayyana a rayuwarmu.